Da yadda kuka sani, a yanzu mafiya yawan fina-finan Kannywood suna zuwan muku ne a fina-finai masu dogon zango, ma'ana series film. Shi yasa muke tallata muku tashar mu ta YouTube mai suna Kannyflix.
Aka ce zaɓawa za ya ba da bai kona kai za na ce kai ne jinin jikina.
Wanda insha Allah duk satin duniya za mu dinga kawo muku fina-finai masu takaitaccen lokaci, ma'ana feature film.
Maƙiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai, kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Kai ma kifin na 20? Ko da kuɗin ka sai da rabonka, kifin Ubale kenan.
Wannan kuɗin ai ya kai cinikinka gaba ɗaya na yau.
Kai, gaskiya wannan zalunci. Haba dan Allah. Kowa ya san cewa Ahmad mutumin kirki. Ba yanda za a yi a haɗa baki da shi a saci mutum. Sai me? Sai me in ka sake ni saki uku, sai me?
Na shiga uku, na ɗibo ruwan dafa kaina.
Me ya same ka dan Allah? Me ya same ka? Ba dai ga mu kai da aljanu ba.
Ku dai ku kasance da tashar mu ta Kannyflix a YouTube domin kallon fina-finai sababbi masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da wa'azantarwa daidai da ra'ayinku. Kada dai ku manta da danna wannan channel ta Kannyflix subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da fina-finanmu a duk satin duniya.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasko. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a ciki ne? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir kori.
Dahir kori kuma?
Ƙwarai da gaske. Domin dahir kori shine sirrin girki na. Dahir kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga yi masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko da ba santi ne ba, dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da caja Max, muna da Airpiece Max, muna da Power Bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina.
Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Katu Square, Niger Street a kanan mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Garwashi.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni. Ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri in tsaya. Da ni da zuciya mun kasa juriya, gani nake kamar ana biye da ni. Wai yaushe sauƙi za ya samuwa, inda na yin kunci da damuwa, da wani zafin gwara mutuwa, na rasa wa za ya ɗan kula da ni. Garwashi, garwashi.
Umi a ciki. Ke, dibo, in hakan ta faru, to asirin ki ruhe, ni ma na warhe. Kuma in Allah ya so nan ne na san abinci ba shi yanke miki. Ko shi Gaddafi bai kawo ba, uwa ta na kawo ba. Ke ga kuma ɗiyanki ba su ta gayyara, tunda ubansu na tun fil azal.
Baba, ka fi kowa sanin halin Gaddafi, amma kake faɗin irin wannan magana?
To wai me a ciki shin? Ke don Allah ni ki toha min asiri ga ki tona min duniya ta ga halin da ake ciki. Ke ga in Allah ya so gidan ga mallaki naki ne ba ke ta tai. Kina da wurin zama. Ke, babu wanda Allah ka kawo shi cikin wagga shigewa kuma shi dawo shi ne maka shi shiririta. To bari ki ja. Ba zakkuwa na yi nan ne mai shawara ba. Tahowa ni in baki umarni. Da ɗaya Hajiya ta shirya, ita za ta sanya rana mu taho a abin ga kowa shi wace. Ce min zaki to. Ma'u, shin yaushe mun ka fara gaddama da kiya? To wallahi ga in ji ga in gani. Ke ga tahiyata. Abin da ɗai ya kawo ni gidan ga kenan.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni. Ko Tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri in
Baba, na yi iyakacin tunanina na ga babu alkhairi aurena da Gaddafi. Baba, Gaddafi shaye-shaye yake yi. Gashi ba shi da ilimi, baya ganin girman kowa. Baba, ta ya zan rayu da shi? Gashi kuma baya son 'ya'yan nan, ta ya zai riƙa mu da ni da 'ya'yana?
Ya kamata a ce musulmi shi zanka kyautata ma kowa zato. Ke ga dai mahaihiyar shi ita ta buƙaci abin ga, na san ko in ta yi mai haɗa shi na shi. Don Allah ki hankuri lalura ga ayi ta.
Baba, wallahi Gaddafi ba zai taɓa canzawa ba in dai akan maganar Mama Lami ne. Baba, ko Mama Lami ɗin ya take, balantana shi Gaddafi. Ko marigayi Kabiru haƙuri kawai da yake da ita saboda ta haife shi. Don Allah baba ka taimaka.
Ma'u, ba Hassan na kai in aza kike sha wahala ba. Ma'u, ki yi hankuri, ki hankuri ga dai yanzu gaɓar gada ake ciki, ba ki da wani mijin da ya wuce Gaddafi. Sai dai in bijire min zaki to ki haɗa min yanzu in jiya.
Malam, anya ko kana cikin hayyacinka? Kai da kanka za ka aura wa Sama'u Gaddafi? Ka san fa shi waye?
Karima?
Na'am.
Mi kawon ga batu. Wasa ki cikin wanga lamari. Yake tako tawa. To babu ruwanki. Idan bata armai ba, mahaifinki kika son ta arma? Ko in ta dawo nan niya kina hita da ɗakin ki ki ba ta ɗakin. Babu ruwanki. Diya ta ce ba take ba.
Me ka zagi?
An ɓace ki.
To ai shi kenan. Amma dai ka san na haihu a gidan nan ba juya ba ce ni.
Eh ƙwarai. Kin haihuwa kuma duniya ta shaida kina da ɗiya. Amma fa babu guda mai albarka. Mai albarka irin ta ma. Wa cikinsu Habu ko Salami. To in ma Salamin kika ɗokin kin abin ga ma'un dai ta kamaula.
To wannan soyayya ke gwada mata? Ai ba soyayya ba ce ba. Za ka yi ta cikin bala'i da tashin hankali da kanka. Ai ba soyayya gwada mata ba wannan.
Karima, in baki ba wurin gaba wallahi ranki shina ɓaci cikin daren kina kasa bacci wallahi. Ke hita ido na iri. Ke hita ijiya ta iri.
Ka san ita tinkiya ba ta gani sai an zungure ta.
Karima, ki ba wurin ga wallahi ko ranki ya ɓaci. Duk abin da kika nuhi wallahi baki cin min. Saboda ɗiyata ta kuma wallahi baki isa ki zaga ta ba. Magana ta ta kashi kuma duk abin da na faɗa mata shi za ta yi. In ma tahowa kika yi ki gigita min ɗiya wallahi kin yi get. Ki tashi ki bani wuri ko kuma daren ga ki kasa bacci. Dan wallahi ina ci miki zarafi.
Gaskiya ce sai na faɗe ta da a yadda da kar a yadda sai na faɗi gaskiya da ana so ba a so gaskiya ne sai na faɗa.
To kuma ba a amfani da gaskiyar taki.
Ni na faɗa kaga tafiya ta.
Ma'u, ki wa Allah, ki wa annabin Allah, wanga magana ki bata. Aure tsakaninki da Gaddafi ita an mahita. Ke ga dai cikin gidan gaba ni da ɗakin ajiki. Ki diba almanki da Kabiru duk da sutura da abinci ke kika taimaka mana. Yanzu in kika kuskura kin ka ce ba ki auren Gaddafi to wallahi tsohuwan nan ma tana koro ki dan gidan nan. In kin ka taho nan ne ma ina zan saka ki Ma'u. Wallahi ba gudun ki na kai ba. A illai ni a zan yi da ke da ɗiyanki lalura za ku zan. Kuma irin abincin da kuka ba ɗiyanki ne ba ni da shi ya cikin gidan ga. Ni ko na san tun da uwa ta yi ta ce a yi lalura ga duk inda abinci yake tana biɗowa ta baki ki tsira da mutuncinki. Ki ruha min asiri, ki ruha wa kanki asiri. Wallahi ki guje gidan ga tun da Allah ya hishe ki. Ke ga cikin gidan ga? Ya tana da a cikin gidan ga wallahi ba ki yi mata.
Shikenan baba, na amince zan auri Gaddafi.
Masha Allah, na ji daɗi.
Ko da zai zamo silar lalacewar rayuwata da ta 'ya'yana.
Ma'u, babu abin da ka kura addu'a. Addu'a na maganin komai. Ke gane ni nan ne?
Jiddidan wala hairan, in ni yi sallah, duk sallah sai na saki cikin addu'ata. Ke ma ki dage, Allah sai shi kawo mana sauƙi cikin lamarin ga. Ki taiki ta addu'a ki ja.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Oyoyo Abba Kanawa.
Yau shekara guda kenan da Kanawa ke sharɓar roman demokuraɗiyya. Gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Samar da ayyukan yi wa matasa maza da mata da ayyukan jin kan al'ummar jihar mabukata. Sha'anin bunƙasa ilimi a jihar, ɗalibai sama da 1000 yanzu haka ke ƙaro ilimi a wasu ƙasashen Afirka, Turai a fannoni daban-daban. A nan cikin gida Najeriya, ɗalibai sama da 24,651 aka biya musu kuɗin makaranta a ɓangaren ilimin digirinsu na farko. Gaba dai gaba dai bai tsaya nan ba, sai da ya waiwayi 'yan sakandare sama da 20,000 aka biya musu kuɗaɗen jarrabawar NECO da WAEC na bara da na bana. Ta ɗauki malaman makaranta aiki tare da zuba sabbin kujeru da tebura na ɗalibai da na malamansu. Ya yi wa asibitoci kwaskwarima. Gwamnatin Abba Gida Gida ta ceto ɗaruruwan 'yan fansho daga tsananin tagayyara. An aurar da zaurawa 800,000. A ɓangaren alhazan da suka yi aikin hajji bana kuwa, wajen tallafawa alhazan na jihar Kano a bana ya kai sama da naira miliyan 500, ga kuma ƙarin dola 500 ga kowane alhaji ko hajiya a matsayin kuɗin guzuri. Ya gabatar da gagarumin shirinsa ta fuskar gina tafka-tafkan gadojin sama da na ƙasa, baya ga ƙarin titunan kilomita 5-5 a ƙananan hukumomin jihar baki ɗaya a Kanon Dabo. Allah ya saka masa da alheri. Amin summa amin.
‘Yan mata, ina tallata miki hajata, kuma na san cewa kina buƙatar ta, kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki, ba baba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ga kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce, taku ce.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine.
Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Salamu alaikum. Ke dama in kika fara danne danne ko sallama aka yi miki ba za ki taɓa ansawa ba ko?
Wai ni ina ma kika je sai yanzu kika dawo?
Inda kika aike ni uwata. A'a. Dama kai nake nema. Tun jiya nake ta neman ka, ina ta sauraro ban san lokacin da ka shigo ba.
Haka aka ce na yi wani laifin? Ni da na shiri ba ruwana da kowa, ni ba abin da ni ban taɓa kowa ba.
Ba wani laifi kai ba, dama so nake in ce maka, ka san dai ai matar yayanka ta kusa fita ta kaba ko?
Eh, Allah ya ji kansa ba.
Amin. To dama shine muka yanke shawara, so muke kawai ka aure ta.
Wai ni?
Eh.
Wai ana nufin ni zan aure Asama'u?
Kuma nan wai nace nan da sati 2 ko 3 muke so a ɗaura auren, abin da muka yanke shawara kenan.
A wallahi ni ba na son ta, haba sai ka ce wani wanda hau ta kama wai a ce za a ba wa bazawara ki sa a zage ni a gari. Wallahi ba dan na san ba kya shaye shaye ba yin ce a take kike wallahi.
Gaddafi, ni kake cewa ina shaye shaye?
A ni ba haka na ce kina sha ba, kin san muna da kwari a ƙasa a area nan, sai tunanin ko bushi suka yi miki.
To ai babu dole ya faɗi haka, ya za a yi ki ce ya auri wannan matsiyaciyar?
Wa kanwa ta jinin jikina.
Yanzu baba, irin mallakar da tewa yaya Kabir bata ishe ki ba, so ke shi ma ta yi masa?
Ke da ke nike magana? Idan ke ba kya jin magana na, ai shi Gaddafin yana jin magana na, kuma na tabbatar ba zai watsa min kasa a ido ba.
A ni dakata dakata, wallahi ni baba ni ba za a cuce ni a sanin aure tsohuwa ba kuma bazawara. Wallahi ni akwai Lawisa budurwa ta kan yarinya matashiya, ita zan aura mu rayuwa cikin aminci. Ko jira nake kawai a kasafta wannan gadan a bani kawai ni in je in yi aure na ina haba.
A so kuke ku bani kunya? To idan har baka aure ta ba, har abada ba ni baka.
A ni wallahi ba zan aure ta ba, kawai ni na haƙura, kawai ni bari in tafi ƙarin tafi Lagos wallahi. Wallahi.
Ni fa baba ban ga laifin Gaddafi ba. Wani daɗin zama kika ji da ita Asama'u har da zaki ce ta auri Gaddafi?
Ke da Allah rufe mu baki, da ke nike magana, wallahi in baki mun shiru ba yanzu na zan rufe ki da duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mara mutunci ma irin wannan yarinyar. Mara mutunci. Allah. Ke ya ne? Ke saboda ke munafuka ce, ke hanni zaki ce zaki aura yar wahala ma irin ki. Me zan yi ma da ke? Tsohuwar guzuma ma irin ki? Eh? Karki tunanin yanda asirin da kika yi wa na yi tasiri ni zai yi. Wallahi babanku ko shine shugaban tsafi wallahi ba yanda zai da ni. Me ma zan yi da ke? Tsohuwa ma irin ki? Kin ga jiya kin ga yau. Ƙarya ne wallahi, a kwali zan falle ta wallahi, ƙarya ne.
Dan Allah bai kamata kana irin waɗannan maganganun.
Ki dan rufe mana baki, hanni zaki wa daɗin baki. Ke?
Ya kamata ki yi haƙuri. An san dai mutuwa da ciwo. To amma haƙuri ya kamata ki yi ma'u. Kin ji? Ki haƙuri.
Ni ba wannan ba inna.
To.
Kin san Gaddafi kanan Kabir?
Sosai na san Gaddafi, wannan yaro mara kunya fitsararre wanda ya taɓa marinki. Har Kabiru ya sa aka kulle shi. Babarsa ta ce ya sa a sake shi ko kuma ta tsine masa. Shi ne ya sa aka sake shi daga baya, ai har wurin zaman makoki ma sai da inuna halin.
Shi, wai baba ne ya ce dole sai na aure shi.
Shi Sanin ne ike son ki auri wannan fitinannen yaron?
Kin ga, kwantar da hankalinki. Babu wanda ya isa isa kiki a wanda ba kya ƙauna, ba zai taɓa yiwuwa ba. Na mutumin kirki ne ma to da sauƙi. Amma wannan fitinannen yaron ba wanda bai san shi ba. Kan rashin mutunci ya addabi kowa. Daina kuka, ki haƙuri. In dai ina da rai wannan aure ba za a yi shi ba.
Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo.
Yau ranar shaɓa ce ta duniya wallahi. Ƙarya ne ko ya ban mu gagararsa muka wallahi. Allah, wallahi mu mutum baya yi. An ƙi a taimake mu eriyan mu ce wallahi ba shege wallahi. Wallahi mu mutum baya yi wallahi. Allah! Munafukai kawai.
Amma fa Gadda, tsohuwan nan ta raina ma wayo. Ya za ta ce za ta haɗa ka da wannan gwanjan sakan?
Allah ka gane, ka ƙyale baba, tunanin ta irin na old modern ne, ka gane.
Dole, kai. Gadda, ga mutuniyar fa.
A haba da Allah.
Wallahi.
Wallahi Allah. Yarinya ai tana yi.
Na sani.
To ya ne sai wani leƙa ni kake kaman za ka haɗiye ni?
Ani to inda dama ma in na haɗiye ki ai normal ne.
To ka haɗiye nin mana.
A.
A.
Ai eh wallahi tare.
Hattara dai baby.
Wai baby, me kika taho mana da shi ne?
Ni ban tafo da komai ba. Kai koyaushe kenan sai dai a san maka.
A to ai mu ai bayan Allah ne sai ana yi ana taimaka mana.
Shikenan, to mu je.
Shikenan.
To ya za a da mu ne?
Kamar ya za a gari da ku? Kai da Allah me ga ku daina shiga hurumin iyali na da Allah.
Idan da naka za a je da kai. Idan kuma babu, duk cikin ku ba shegen da zan sanwa.
Abin nan firi ake ba da shi.
Kai Omo Lagos, ku kiyaye waye sarki a cikin ku. Ba haka da ni.
Kul mutumi na, hattara ne.
Wallahi sai na muku rashin.
To wallahi ƙarya ni sai na bi su ko a sha rage mu.
Kai. Kulfa a kiyaye.
Sani, ban ƙi magana ka ba. Auren mutumin kirki ma ya aka yi da shi, ballantana wannan mutumin banza mara mutunci.
Gaskiya ne. Ke san da yadda na ƙamnan Ma'u.
Sosai.
Wallahi ganin Ma'u nake a wan mahaihiyar da ta marigayiya mahaihiyata. Shi na sa duk wani abu na jin daɗi naka ƙoƙarin in ga ta same shi.
Sosai.
Don haka kallo na kai a wa in Ma'u bata armi yaron gaba, wallahi a wan rayuwarta ta gayyara za ta yi.
Sani, ko ta aru wannan ɗin ma, kana gani yaya rayuwarta za ta kasance? Kana gani rayuwarta ba za ta tagayyara ba?
Ina yaya, ai ko babu komai idan aka yi arman nan za ta tsira da gidan nan, kuma wallahi ba ta kwana da yunwa. Amma ke ga ta komo gidan ga? To wallahi ta dawo majidali. Ke san halin da muke ciki.
Sosai.
Ba kuma wannan ba yaya, ke kanki. Yanzu ki bibi irin ƙuƙuwar da kika yi duk shekara wajen biyan kuɗin haya.
Sosai.
Ni da a ɗan uwanki ba ni da shi bare in biya miki.
Haka ne.
Ke yi kowa sanin baƙin cikin rashin gida. Shi na sa na kasanta armi yaran ga. Ko banza tana tsira da gidan. Kuma 'ya'yanta wallahi cikin mutunci suke. Ni ba san naka in gidan in gwada mata ba ni san ta ba.
Eh, to haka ne. Gidan haya masifa ne.
Yawwo.
Yanzu kana gani na buga na buga ba a samu kuɗin nan ba, ana bi na bashin kuɗin wata 3 ban biya ba. Wannan yaro kuma ya buga ya buga bai samu ba. Mu yanzu haka a cikin notice muke.
To ke jiya ko?
Haka ne.
Ke jiya ko?
Haka ne.
To ni na tabbatar in ta armi yaron ga. Ke ko da baya matsala ta shiga ya sake ta. In Allah ya so tana tsira da gidan nan. Kuma da ita da ɗiyanta suna cikin gidan nan.
To, Ma'u, kin ji abin da mahaifinki ya faɗa. Ni ma na yarda da abin da ya faɗa. Don ba zan yarda ki shiga halin da muka shiga ba. Ina gani ni ma na yarda ki aure shi ɗin. Domin tunani ne mai kyau.
To wai lahiya kana ta sallama tun ɗazu gida A babu kowa kuma an ansa ba a hito ba.
Ai. La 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 la. Ya ne.
Gaddafi na.
Kai da Allah kamar ya Gaddafi na ban gane ba da Allah saurara Allah Allah wannan kimuna ne a ƙofar gidanmu.
Ni na Gaddafi.
Ka talla malam rufe wa mutane baki banza a jawo kawai me ka zo yi gidanmu ba dai wani munafuncin ka zo ƙara yi a gidanmu ba.
Gaddafi muna mi ka sa in taho gari.
Kai talla malam yau mutane shiru na fi ka wahala wallahi tallahi. Na rantsi da Allah yanzu za ka yi bacci a wajen nan wallahi zan sa ka bacci.
Yawwa.
Kai Gaddafi, lafiyanka kuwa? Wani irin rashin mutunci ne wannan? Baka gane shi ba ne? Uban fa Asama'u ne fa. Kuma ko ba komi ka san ya haife ka. Ha'a, kaga ka zo ka wuce ka bani wuri tun rai ka bari raina ya ɓaci.
Wallahi ka ci darajar su wallahi.
Ai ba za ka yi min shiru ba?
Wallahi da sai ka yi bacci.
Ka gani ka zo ka wuce ka shige ka ban wuri nan tun kafin ka bari raina ya ɓaci wallahi.
Ke dai raba shi da yuƙan.
Kamar ya arabu na ci ba zan bayar ba. Kai ni kake ga Abu ki ƙyale shi.
Da Allah ba ni wukan nan. Ba za ka bani ba?
Ki ƙyale shi baba. Za mu haɗu.
Au ni ne kake gadama ne? Ba ni da Allah ka zo ka wuce. Ba za ka ban ba?
Bari kawai in shiga.
Ka bani na ce. Kar fa ka bari raina ya ɓaci da ni kake gaddama? Ba da Allah ka wuce ka ba mu waje.
Saboda ga in tsinka ki a gaban wannan ki ajiye mun ka.
Ai ba za ka wuce ba?
In aka shigo sai an Ni ba ta samu matsala fa wukata.
Sai mangare ka yanzu nan. Kaga Malam Sani, dan Allah ka yi haƙuri. Wani irin bakar zuciya gare shi.
Hajiya, ai su ɗiyan yau sai dai addu'a. Kowane gida fa akwai irinsu. Shi dai wangana shi da ya ƙazanta ne. Yuƙa fa ya ciro ke gane ta hakan ga tsirara.
Sai dai a hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yi haƙuri Malam Sani, ka yi haƙuri.
Dama abin da attahe da ni.
To.
Batun Asama'uta.
To.
To na tai dai mun yi ɗumumuwa. Kuma wallahi bata gadda ma bata ansa. To amma yanzu abin da na gani nan ne shi ya kada min gaba. Hajiya sai an ja kumni ne au arme zai shi.
Kar ka damu wannan baka da matsala da shi.
To.
Tabbas na san ran Litinin ne za ta gama idda. In Allah ya yarda ina nan tafi domin mu zo kawai mu zauna sai mu tsara yadda za a ɗaura auren ko?
To babu laihi ni bari in zo in koma.
Na gode.
Sai da anjima.
A'a ka ga tsaya tsaya. Bari in ɗan samu.
A'a ba hajiya kuma har da ɗawainiya.
Haba kai ko wannan abin farin ciki.
Hajiya Da ke dai ba a gajiya.
Ba ta dai da yawa ya haƙuri kai.
Duka.
Haƙuri ba komai. Ka gaida gida ka gayar min da iyali.
Duka hajiya?
Eh na gode na gode na gode.
To Allah shi jikan magabata.
Na gode na gode.
Allah shi jikan magabata. Na gode.
Ka gaida gida ka gaishe.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug datar fita kunya.
Scene 28, Master Shot, take 1.
Action. Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali ne? Kuna yaye da kani ku dinga faɗa a kaina ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya bai kamata kan.
Haba Lazio, ba haka kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darata. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba?
Me yake damun ka ne Lazio?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakanin ku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa?
Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci. Sassauci Islamic Medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurinsu, magana ta ƙare. Daga rana mai kamar ta yau ba za ta ƙara maka irin wannan maganar ba. Sai dai kawai ka fito kana doro alaji ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi. Director.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV,
Istiminai
da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world. Wai, Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Jihar Kano ta Abba Kabir ce, municipal ta Bashir sanata ce.
Garin Kano na Abba Kabir ne domin yana da kyawun niyya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Ya zo da ayyukan alkhairi, dace yayyo da kyan tarbiyya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Abba Kabir, kayo aikinka, ƙyale mahassada da hamayya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Allahu ya riga ya baka, duk 'yan Kano su zamto naka. Kai dai kawai kayo adalci, aikin ka kai abin da ya dace.
Jihar Kano ta Abba Kabir ce, municipal ta Bashir sanata ce.
Municipal ta Bashir sanata ce, a kafkanan mu yana da masoya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Matashi ne dan birni, yana da alkhairi da biyayya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Akwai shi kyautar ban mamaki, shi ne ya sa shi yawa wurgayya.
Municipal ta Bashir sanata ce.
Municipal shi yake da
Wannan sako ne daga dandazon matasan karamar hukumar birni masu fatan ganin Bashir Sanata ya zama shugaban karamar hukumar birni da kewaye.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Uban waye ce ka ci min kwaina? Wallahi sai ka biya ni.
Ke ni kike zagi?
An zage ka ɗin, kai da baka da aiki sai ɗauke ɗauken kayan mutane.
Kin ke ƙara zagi na in ba sai na buga ki da ƙasa ba, Allah ya tsina.
Ga mari ga tsinka jaka.
To 'yan baka, kun fara ko? Ba ku da wani aiki sai masifa.
Kwaina ya ci min kuma wallahi sai ya biya ni.
To ai sai ki kwata tun da baki da kunya, in ba sai in bubbuga ta da ƙasa an kakkarya ta ba, Allah ya tsina.
Da ku ka ƙarasa rayuwarka a prison don wallahi ka san na fi ka gata.
A ina ji tana ni ke ga wannan magana, ni ke ga wannan.
Ku me yasa? Me yasa kuke haka?
Kare ni mana. Wallahi kika buga mun wallahi.
Subhanallah.
Ki shiga tsakiya mana baba, kan ta buga mun mana, ki shiga tsakiya kan ko.
Kin gani ga zan gani Allah ya kawo ki wallahi tallahi. Kin gan su ne in suka fara masifa wallahi yanda ka san dabbobi haka suke yi.
Namiji ma wallahi a waje wallahi da kafar suke sha balantana. Ke dan jini na ci wallahi da na kashe kina kashe banza wallahi.
Eh? Bismillah ba shi ya kashe ni. Na ce miki ki bashi ya
Rike ta, riƙe ta, riƙe ta, baba, baba riƙe ta. Mara kunya banza, mara kunya wofi wallahi ƙarya ne wallahi. Wallahi. Wallahi.
Ɗan iskan ƙarya kawai.
Kaga, kin ga. Dama wajen ka zo.
To ƙarya.
Wallahi, abu ɗan riƙe mun kwannan, ɗan riƙe mun, riƙe mun. Mu je, mu je mu shiga mu magana.
Oh, ikon Allah. Fito min a ɗaki.
Lami ta gaya min ka bijirewa magana auren haɗin auren ku da yarinyar nan Asma'u.
Ha ba, Allah ya kiyaye. Ni me zan yi da tsohuwa, kuma tsohuwan ma munafuka. Kuma ta haɗa ni da ɗan uwana bayan da bata shiga ta haɗa ni da ɗan uwana ba. Wallahi Allah ya kiyaye wallahi ni na da masoyiya ta hadda zan aura wallahi.
Tabbas duk abin da ka faɗa kan yarinyar nan Asma'u ba ƙarya ba ne ba. Mu ma ba wai dan muna son mu haɗa ka aure ne dan wani abu ba, a'a muna son ka aure ta ne domin tsira da kadarori da dukiya na ɗan uwanka. Ka fahimta?
Kamar ya?
Dama Lami ta gaya min kana da budurwar da zaka aura. Baka da kuɗi ne yasa baka aure ta ba ko?
Eh wallahi. Wallahi ba kuma tana so na ina son ta. Kabiru ya ce wai na mu gaya masa ya aura min ita ya wai sai na nemi sana'a zai mun wai aure. Kuma yanzu gashi yarinyar yanzu bai mun auren ba kuma gashi ya mutu. Kuma yarinyar nan gashi tana bala'in sona kuma duk wanda ya zo sai ta kaɗa shi. Me take so?
To wannan shine dalilin da yasa muka ce ka zo ka aure Asma'u ka zauna da ita, saboda idan baka aure ta ba ba wata kudura da tashi da za ta zo hannunka, domin kana da labarin cewa duk abin da gwamnati za ta bayar na yayanka sunan Asma'u ne a wurin?
A kamar ya ƙarya ne wallahi gwamnatin ma wallahi ya kautu ya kamar ya ni fa dan uwansa ne jini ɗaya fa kuma sai a ce an wani sani ya kamata in mallaki dukiyarsa.
To ai wannan dalilin ne yasa muka ce ka aure ta, domin wannan dukiyar taka ce ake nema a yi maka sama da faɗi da ita. Shi Kabiru duk abin da ka sani kadara tashi ce sunanta ya rubuta, kuma idan baka aure ta ba ta yaya duk abin da yake nashi zai dawo hannunka?
Lalle ma wannan Kabirun ma Allah wannan ai rashin kishi ne ma. Allah wadanan naka ya lalace ga dan uwanka ka rubuta sunansa ka je ka sa wani sunan bare. Lallai la bai sa ba.
Don haka mu ma sai mu lallaba ta mai mata wayo ka aure ta. Kaga idan ka lallaba ka zauna da ita dukiyarta da hannunka sai ka lallaba ka dankara mata saki sai ka je ka auri wadda kake so. Ka gani za ka iya mata fa komai saboda ka gaje komai.
Alhamdulillah.
Idan kuma kai wasa wani ya aure ta ba kai ba kun rabu da wannan dukiya ta ku gaba ɗaya har abada. Wani katon ne zai ci ba ku ba.
A to kamar ya to ai ni ai bata yi min bayanin nan ba wannan ba baba bata yi min wannan bayanin ba. Ai da tuntun na amince to yanzu dai kawai shikenan yaushe za a daura mana auren nan?
A'a kwantar da hankalinka mana ɗan albarka.
Yawwa. Shiga daga ciki ba kawai Allah ba mu zaman lafiya.
Amin.
48, 49, 50. Ke gane su nan ne kuɗi 50,000 sun cika hajiya.
Ka dai tabbatar da cewa kuɗin sun cika 50,000 cif ko?
A walla.
To shi kenan kuma kun tabbatar kun shaida cewa 50,000 cicci aka kawo.
Mun tabbatar. Hajiya gaban su an ka kidanya kuɗin ga kuma sun gani jaka 25 ta.
Tun da kuɗi sun cika.
Awo.
Sati 3 ko 4 insha Allahu za mu zuwa ɗaura aure.
Masha Allah.
Kuma ku zauna cikin shiri. Idan lefe ya kammala za mu kawo muku ko?
Alhamdulillah ai hajiya duk abin da kun ka ce haka nan za a yi. Kuɗi sun taho kuma Allah shi gwada mana dare da lahiya in Allah ya so komai yiwa shi kai.
To yanzu dai tunda dai komai ya kammala ko wani abu ne kuma?
Ah, babu.
Ai sadaki sun taho kuma kun ce lehe na ta ai babu komai, sai dai lemo ne ke ganin shi nan ne ba ku sha ba. Bari a taho a bi ku da shiya.
A'a, ba shi ai sai su ƙara tunda na gan ku da tarin yara a gida. Sai su sha.
Wallahi dan ku an kace salamatu kai. Taho ɗauki sai ki raka su can inda bakin hanya. Eh, wuce wuce, ɗauki ki bisa. Hajiya, na gode. Na gode. Eh, Allah na gode wallahi. Na gode, na gode.
Iko sai Allah.
To ko dai ga abin arziki.
Iko sai rabba ne. Asabe, kin fahimci matan nan kuwa zagin fa suka yi.
Zagi? Yau suka saba zagin mu? Ai kin ga wannan shine yake janyo mana. Kai malam, gaba ɗaya zuciyarka ta mutu, ba ka da wanda kake gani da mutunci sai mai kuɗi?
To ina kuɗin yake? Ina abun yake? Wanda yake da kuɗin ma ya mutu, sun kashe shi da baƙin ciki. Su wayannan kuɗi ne da su? Ina abun yake? Wai ma ya ci jariri.
Wallahi kanku aka je. Aure kau babu hashi tun da dai sadaki ya taho ke gane su nan ne.
Ka dai canza hali wallahi don wannan ba hali.
Yawwa.
Aminu alaikum salam.
Salamatu. Ke raka su? Har cikin mota ko?
Ai shatar ma a daidaita sahu suka ɗauko.
San ki kai ka ce man a daidaita sahun ma shata son ka ɗauka ka cokan.
Eh.
Kada haka arziki. Mutane ku taho ku cire bakin ciki. Mutane Allah ya ruha masu asiri, ku taho ku kawo dan neman bakin ciki. Wallahi sai an ɗaura auren sai dai ku mutu.
To ai tunda ba shatar mota suka ɗauko ba, shata ce fita agwagwa da buje. To menene a ciki?
To, akwai tsari banza ne ka za ta yi mana ai kina hita unguwa. Yarinya Allah ya aza ta gidan arziki, ku ne mata bakin ciki. Shiga ciki ke, Allah ya miki albarka ke ja. Allah ya miki albarka.
Allah ne ya kyauta. Tunda ba mota suka ɗauko shatar ba ai shikenan.
Ya
A dai ya tsawo ne ba agwagwa da buje.
Ya kyauta abin da ya hakan ga. To Allah shi toha asiri. Don haka sai ke aniya ki kama shiri in Allah ya so kina. Ni zan taho in koma.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa zan yi wa gunaguni. Wai yaushe sauƙi za ya samuwa, inda na yin kunci da damuwa, da wani zafin gwara mutuwa, na rasa za ya ɗan kula da ni. Garwashi, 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 garwashi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, Hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Duniya tana tafin hannunku. Za ku iya zama wayayyun mutane. Hakan ba zai faru ba. Dole sai kuna amfani da wayoyin hannunku wajen shiga duniyar kai tsaye. Shiga duniyar ba zai yiwu ba. Dole sai da data mai inganci. Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 Daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyarmu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Na yi kamar mai shauni ina son rarrashi.
Wannan karan.
Wai baba, ya na ganka haka?
Wallahi me ga baban mu ce ta ban kayan nan, zan je zance ne mana.
Zance?
Eh mana.
Baba, wai ka faɗa da magana auren ma kenan.
Kai ba dole in yadda ba. In na ki yadda da maganan nan, wallahi na yi fanfanfan da arziki na. Kawai jira nake harka kawai ta buga, ka gane? Wallahi zan siyar da wancan gidan kawai in ɗauki Lawisa mu tafi Dubai yawon buɗe ido.
To ita Lawisan ta sani?
Ha ba kai, banda abin ka za in bari ta sani. Jira nake harkar ta kilikin ya ba mata wani abu kawai, ka gane, za ta yi shiru.
Dan ba na abar nan, zan je wata harka.
Kana nufin ba za ka raka ni ba? Ka zo mu je man tare mana da Allah.
Kawai ka bani, akwai wata harka da zan je in yi ne. Kaina ne fa empty. Haka kake haka?
Ba na son irin wannan, ba na son zalama. Ya. Ko mana. Ɗan riƙe nan da Allah.
Ɗaya ta mun kaɗan.
A dalla kai, wannan mai kyanci da Allah. Sha sha fara ka ga aljanci da Allah, ka riƙe ta. Za ta rikita ma lissafi.
Shikenan, bari in je in ci gaba da wannan harkar.
Eh, ba damuwa, ni bari in bi ta nan kawai. Ka kula, wannan yaran sai mun ci uwar su wallahi, ka bari da mu mun dawo da daddare. Amarya, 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 ikon Allah. Da Allah ki ɗan yi haƙuri da abubuwan da suka ɗan faru a baya, kin gane? Ina son ki. Kin gane? To amma ke fa baki ce mun komai ba. Ni wallahi ma yunwa nake ji wallahi. Salame! Salame!
Na'am.
Allah ɗan zo mana.
Yana da ƙuna wani jaja da zafi.
Salamu alaikum.
Amu alaiki salam.
Na yini.
Lafiya ƙalau Salamatu. Da Allah Salamatu, ɗan je kiki wata dubaran nan taku, da Allah ki ɗan haɗo min dabgi, yunwa nake ji.
To.
Wa yarinya zaki albarka. Kina ji na? Asama'u. Wallahi tallahi. Kin gane? Ni dai ina son ki har can cikin ƙasan zuciyata. Kin gane? I love you. Kan gane? Ina son ki. Waya yanzu wai baki wuce ba ne aba Asama'u? Ya kamata a ce ki wuce, magana ta wuce mana. Kin gane? Ta ma gaya mun wai ke ce kika ce kina so na, wai za ki aure ni ko?
Zafi kunci za ya kare ni kullum ku.
Ba matsala. Kin gane, zan ɗan dinga zuwa a hankali za mu saba, kin gane, tun da soyayya sai da sabo. Kin gane? Amma dai da fatan za ki ɗan dinga dafa mun abinci, kin gane? Kin san sai da waku, kin gane? Yanzu to da Allah abin da za a yi, da Allah ɗan samo mun 2000, da Allah ki ranta mun sai in dawo miki da su, kin gane?
Ni ma ba ni da kuɗi. Wani lokacin Mamudan ne yake ba.
A to ai a wannan ai ba wani matsala ba ne, ki kira mu dan ki kira shi a waya ki ce ɗan turo sai ki bani. Yunwa nake ji, ciki na yana wani kululu. Salame! Bari in je. Ke Salamatu! Salamatu!
Yanzu Asma'u, kina ganin ba wata hanya da za a bi a fasa auren nan?
To ya zan yi, Mardiya? Kin san ba zan iya wa Baba gaddama ba, kuma ba zan iya ƙin bin umarnin shi ba. Kuma kin san ba ni da kowa sai shi. Dangin mahaifiyata suna can wata ƙasa suna fama da talauci. Garin banda yaƙe-yaƙe ba abin da ake yi. Ya zama dole in auri Gaddafi, idan ba auri Gaddafi ba ina zan zauna? Amma ina nan ina ta addu'a Allah ya kawo min mafita. Ni babban ma tashin hankali na mu yi aure da shi ya zo yana shaye-shayen shi a gaban 'ya'yana.
Ki ji ba? Zai lalata miki tunanin yara? To wallahi Asma'u, ki sani idan kika auri Gaddafi tamkar kin sa wa kanki bom ne da 'ya'yanki, don suicide ne wannan za ku yi.
Amma tsaya ma tukuna in tambaye ki, Mudan ya san da wannan zancen?
Ta yaya zai sani? Na faɗa miki ni fa ba wanda na gaya masa yake.
To amma kin gaya min babanku na ganin girman Mudan ko?
Sosai yana ganin girmansa.
Kin ga, kawai ki tashi mu tafi yanzu, ba ɓata lokaci, mu je gidan Mudan. Mu je mu gaya mishi duk abun da ake ciki. Ita kuma Salamatu ta zauna ta kula miki da 'ya'ya. Ki tashi mu tafi.
Ni wallahi gabana sai faɗuwa yake.
Kin ji matsalar ki, me abin tsoro? Tsoron nan fa ba abin da zai ƙara miki illa ya ƙara karya ki fa.
Wai wace garda yake mun sallama da miji? Asma'u, ke ce ke sallama da mijina?
Eh, mu ne dama, kin san.
Dakata. Wai na ɗauka na rufe wannan chapter ɗin gaba ɗaya. Me yasa ki abu kamar mara tunani ne, Asma'u? Ba kya tunanin abin da ke mun in aka yi miki ya zaki ji a ranki?
Haba Samira, ke kin kasa fahimta fa, shi fa Mudan fa mun ɗauke shi kamar ubanmu ne fa.
Tamkar uba yake a gurin ku? Mardiya, ban sa da ke ba. Ke fa ma ban yarda da ke ba. Tuntun na fahimci son mijina kike yi.
Ni kuma?
Subhanallah. Asma'u, me yake faruwa ne?
Dama mun zo ne muna so mu maka magana don Allah.
Ba ku magana da za ku yi da shi, ba wanda zai magana da shi.
Ke, Samira, wannan wani irin rashin hankali ne. Eh? Kina matar aure? Da aure na akan ki, ki fito ƙofar gida kuna sa'insa, so kike ki zubar min da mutunci?
Zubar da mutunci? Zubar da mutunci ya wuce na wa'annan kattun da suka zo sallama da namiji a tsakiyar titi?
Wallahi, wallahi ki shige gida. In ba haka ba zan kulle gidan nan. Kuma idan na kulle, wallahi tallahi sai dai ki tafi gidanku. Ki ji abin da na gaya miki ko baki ji ba? Ya aka yi? Asma'u, menene ke faruwa?
Madam, dama zuwa muka yi maka magana, baka ji zancen labarin auren Asma'u da Gaddafi ba?
Eh? Wani Gaddafi? Gaddafi kanin Kabir? Asma'u, wane ne yake ƙoƙarin yayi kasada da rayuwarki? Gaddafi ɗan shaye-shaye ne. Kowa ya riga ya sani. Har gidan gyaran hali aka kai shi saboda shaye-shaye. Gaya min, wane ne yake ƙoƙarin ya lalata miki rayuwa, yayi kasada da rayuwarki? Asma'u, gaya min.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni.
A'a, wai a'a, za ka ce min baka gane ta bashin. Ina wata jawara da ta wuce nan ne, wata gudangan sama. Haba, wata fara da ta abin kacce min ko ɗan sanda na ko soja na ya kacce min ya sake ta shin.
Ok, Latifa ce.
Haba, ko in ce.
Malam Sani kenan.
Tana ina wai?
Ai Malam Sani, wannan tafi ƙarfinka. Kuma yanzu idan aka ce ka fito ka biya sadaki ba za ka iya ba.
Shi ho bakin da Allah ya tsaga ho ba shi hana shi abinci.
Haba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Baba, barka da yamma.
Mudan.
Sani, ina wuni?
To.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lumi.
Masha Allah.
Kai ne hakan ga cikin dare?
Wallahi Allah.
Marhaba buka.
Yawwa. Dama na zo janka ne saboda akwai wata magana da nake so mu tattauna.
To.
A'a, ba sai ka tashi ba. Dama gida zan shiga. Zo ka zauna ku yi magana ku sai na fito.
To babu laifi.
Allah.
A gaida iyalin. Yawwa, to bismillah.
To, to, to.
Eh, zanna babu komi.
Ina wuni?
Lahiya lumi.
Ina gajiya?
Lahiya lumi.
Masha Allah ya.
Ya iyalin?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
To babu laifi.
Masha Allah. Wato baba, dama abin da ya kawo ni shine wani abu ne ya dan bani mamaki game da hukuncin da ka yanke akan Asma'u da Gaddafi.
To.
Wannan abu kamar barazana zai zama ga rayuwarta, ko kuma in ce kasada ne ga rayuwar ita Asma'u.
Na'am. To shine ka zaka kai min wa'azi ko kai min haɗa. Tunda kai ka gano kasada ko. To in haɗa maka dai, Allah ya ƙaddarci Gaddafi shi ɗan mijin Asma'u. Tunda sadakin shi na nan gare ni.
Kawai abin da naka biɗa gare ka dai ka taya su da addu'a.
A baba, baka fahimce ni ba. Abin da nake nufi shine idan aka ce za a yi haka, wato ko shakka babu rayuwar Asma'u za a sa a cikin matsala.
To kai za ka sanya ta cikin matsala tunda kai ka raban matsala ko? Kashu. A'a. Yaya to yanzu in bata armai ba ina kaka san in kai ta? Kai ka san in dai ba Gaddafin ta arma ba wannan gidan nan ko tana so ko ba ta so dole ta hita. Amma in ta armai tana cikin gidan nan cikin da ɗiyanta. Ni kuma gidana ina zan saka ta in ta taho?
Amma ba
Kai. Tunda na san ka na kajin kunyarka a waɗana na ɗauke ka, bai kamata ka taho ka tasa ni gaba ka cira min haɗa ba, ba warinka nake ba. Na ce ma ka taya ta da addu'a in kana iyawa, in ba ka iyawa kuma je ka Allah shi waye muna.
Shikenan babu, na gode.
Na gode.
Na gode.
Na gode.
Yau.
Ka taho ka min zancen diyarka ta. In na baro ta ɗakin wa kaka son in aje ta? Kullum ina haɗi mutane ku kasa fahimta ta. Allah wa dare, wai mutane kullum a ce a kasa gane wai mi an matsalar mutum.
Ke kiran waya a daren.
Ya madan, sai yanzu ka ga damar ɗaga wayatawa? Anya ko baka so in mutu?
Ke wace irin cikakkiyar mara kunya ce kike kiran wayar mijina a cikin daren nan? Wace ce ke?
La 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 la. Ni kike kira mara kunya? Akwai mara kunya mara daraja wacce mijinta baya ƙaunarta kamar ki?
Ƙarya kike yi, ƙarya kike. Kuma yanzu ma na gane wace ce ki, wannan jarabar ta ishe ni, ta ishe ni. Ki rabu da mijina.
Samira, ko me kike so ki zama ne? Kishi yana nema ya mai da ke kamar wata mahaukaciya.
Ka ce min mahaukaciya mana. Dole ka ce min mahaukaciya, banda ƙofar gida da ake biyo ka yanzu kiran wayar ka ma ake yi cikin dare. Na rantse da Allah mu da duk abin da kake takama da shi na shirya. Ko ma menene shi?
Fata na shine Allah ya sa ki gane abin da kike aikatawa. Sakarci ne.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni. Ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri in tsaya. Da ni da zuciya mun kasa juriya, gani nake kamar ana biye da ni, wai yaushe sauƙi za ya samuwa.
Asma'u. Na gajiya.
Ana kwana.
Lafiya ƙalau. Ai na je gidan na gani na ga gidan a kulle.
Na kai yara makaranta ne.
Tun ranar da muka yi magana da baba na zo na faɗa miki, hakika na ga irin tashin hankalin da kika shiga wanda ni kaina ya hana ni nutsuwa. Na fuskanci kina cikin ɓacin rai mai tsanani.
Na haƙura, na fidda raina da rayuwa mai daɗi. Wannan shine ƙaddara.
Akwai magana da muka yi da baba wanda ta tsaya mun a rai, wanda yake cewa wai ai Gaddafi ne kawai zai iya auren ki ba tare da kin rasa gidanki ba. To ni kaina sai na yi tunani, sai nake cewa to bayan Gaddafin waye zai iya yin hakan? Da na duba sai na ga ai ni ma kaina zan iya haka, zan iya auren ki.
Kar ka yi haka Mada, kar ka tabbatar da zargin Samira don Allah.
Ni kaina na duba abin ta wannan fuskar. To amma sai nake tunanin da dai in barki da 'ya'yanki rayuwarku ta lalace. Wallahi gara in aure ki ko me za a faɗa a faɗa.
Ka yi haƙuri, gaskiya ba zan iya auren ka ba. Gara na aure Gaddafi da na aure ka.
Garwashi, garwashi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Baba?
Na'am.
Maimakon ka ba yara su ɗauka kayan nan, kai za ka tattala wannan akwatin?
Tun da dai Allah ya kawo ni, kama min in ji kun.
Wai to ma kayan waye wa'yan?
Ke dai ke ga kaya. Kayan kina.
Kayana kuma?
Ah walla. Hajiya Lami sun ka taho har gida sun ka kawo kayan lehenki. Kuma wallahi kake so ki ga irin tarin kayan da a ciki. Kaya ne daga atamhin ne sai lesussuka ciki da irin kayan da aka kawo masu duwace. Kama ki buɗa ki gani, kaya na wallahi in faɗa miki budurwa. Budurwa ga wanga zamani in aka kai masa wanga kaya wallahi tana murna. Kama ta ina aka buɗe shi?
A'a baba, ba sai na buɗa ba. Babu komai.
To kawo su nan ne ni saboda su can gida in aka basu. Ke san yadda gidan nan shike. Wallahi sun kama zaran miki kaya kenan har su ƙare. Kin san dai kusan da a gidan nan. Sata gidan nan ba a batu. Shi ne ce in kawo miki, ke kin san unhwanin kayanki, kina iya adana abinki. To kina iya shiga da shi ko in kama miki?
Garwashi
Ga wace kara ƙawahun.
Ka kuna ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi.
Ta. Ta. To daɗa ni na koma. Sai da anjima.
Ji jiki na yi rauni, na yi kamar mai shauni, ina son rarrashi.
Yaya, kai, kai, lahiya da ina kake?
Lafiya kamar yaya, ka hana shiga gidan ne?
Karima, wa shiga cikin shige ga ya iya ba min kuɗi. Ni ce wa shiga cikin shige ga ya iya ba min kuɗi ina magana. Ni magana ba ku ji na. Ni ce wai iya ba min kuɗi cikin shige ga.
Malam, ai ɗakin da kake shi zaka bincika. Inda ka ajiye.
Raba ni da ɗumumuwan banza, ina Atika take?
Atika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni gidan ga babu yadda za a yi in aji abu na cikin shigawa sai an ɗaukar min. Yanga sun kan min. Wallahi sun kan min.
Mun gane na Katsina za su shigo, kwari za su zo ranar biki.
Ke saurayi da budurwan ne baki taba gani ba kina ta kallo haka?
Ba za ki gane ba, wannan shine gayan fadanci miki zai auri Asma'u kanin Kabir marigayi.
Kai. Saurayin Falawi sani ba wanda bai san su ba a unguwan nan. Daga 'yan hizba su kama su sake, 'yan sanda su kama su su sake. To a taƙaice ma in kayyata miki, to ana tunanin ma tana da HIV.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa.
Salamu alaikum.
Mardiya, lafiya na ganku kun shigo haka a hargitse hargitse hargitse?
Fauziya, nuna mata dai hoton da muka gani.
Wannan shine wanda zaki aura din?
Eh, shine.
To kin san da cewa shi wannan Gaddafin da zaki aura saurayin Lawisa ne? Bayan saurayin Lawisa ne, 'yan Hizba sun kama su ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma a sake su. Babban tashin hankali ma ga miki ba su da wani gurin kafa da ba sai ƙofar gida su zauna su ta shaye-shaye san ransu. Bayan haka, ita wannan Lawisan dai da ita suke rayuwar yau da gobe da ita. To HIV AIDS ne da ita.
HIV?
Kwarai ma kuwa.
Na shiga uku.
HIV. Kai maho. Don ɗai ba ki san armen ga da yaron ga.
Shi na sa ki taho nan ne ki mai shari. Ƙarya ta. Ke ki biɗo wani dalilin dai, amma ba wanga ba.
Wallahi tallahi baba, ba sharri na mai ba. Na rantse da Allah ba sharri na mai ba. Wallahi gaya min akai akwai wata wadda suke tarayya da ita wadda aka tabbatar min da cewa tana da shi. Baba, ka taimaka min, ka taimaki rayuwata, don Allah ka taimaki rayuwar 'ya'yana.
To shikenan. Bari in tashi in tafi inda Hajiya. In tai in same ta in faɗa mata kafin bikin ga a tabbata an yi gwaji. A tai ga likita a yi gwaji. A san da ita ko babu ita ko kau.
Haka ne.
Na shiga uku. Uban waye yake kulla ɗana irin wannan sharrin?
Eh? Ni ko can na faɗa, ni na san abin gaba gaskiya ta ba. Ni na sani. Ai yadda ki daga ya jiya ki na san batun gaba haka shike. To amma ke san me za a yi, Hajiya? Saboda ita ma'on ta samu natsuwa. Na ce to bari in taho nan niya mu ga ko za mu yi shawara a kai shi asibiti a yi mai gwaji ko a akin ka gani.
To bari ka ji in gaya maka. Ko ma menene ta ji aka gaya mata, ɗaura aure da Gaddafi babu fashi. Kuma babu uban da ya isa ya ɗauki Gaddafi a kai shi a yi masa gwaji, ita ɗin banza.
Garwashi.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji, wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanonsa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiyya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. Naira 6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba. Sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu ke taya al'ummar Nijar murnar samun nasarori mulkin CNSP na shekara ɗaya a ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Birgediya Abdurrahman Tchiani.
A shekara ɗaya.
An samu tsaro mafi inganci wanda ya fi na shekarun baya.
A shekara ɗaya.
An samu haɗin kai na al'ummar ƙasar Nijar, an samu daina ƙabilanci da wariyar launi.
A shekara ɗaya.
Mulkin CNSP ya ɗaga martabar Nijar ga idon ƙasashen duniya.
A shekara ɗaya.
Nijar ta samu cikakken inci wanda yake tabbatacce saboda Samun damar korar sojojin Turai da ƙasashen yamma.
A shekara ɗaya.
Ƙasar Nijar ta samu haɓakar tattalin arziki.
A shekara ɗaya.
CNSP tana yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ta dakatar da almundahana da dukiyar ƙasa da wadaƙa da ita.
A shekara ɗaya.
Hukumar CNSP ta rage farashin man fetur, abinda 'yan ƙasa suke ta jira ba samu ba sai a mulkin CNSP.
A shekara ɗaya.
An samu sauƙin farashi ga kiwon lafiya. An rage kuɗin asibiti kaso 50 cikin 100. Ɓangaren mata masu haihuwa an cire musu kuɗin aiki da za a yi musu.
A shekara ɗaya.
An haɓaka noma da kiwo a cikin ƙasar mu ta Nijar.
A shekara ɗaya.
An samu ba da gudunmuwa ga ilimi don samun ilimi tatacce ingantacce da tura ɗalibai ƙasashen waje don ƙaro ilimi.
A shekara ɗaya.
Darajar al'adun ƙasa da martaba harsunan gida ya samu ɗaukaka fiye da shekarun baya.
A shekara ɗaya.
Aka samu ƙungiyar haɗin kan Sahel don tsaro da cimma muradun al'ummomin Sahel, Alliance des États du Sahel. Mulkin CNSP.
Mulki ne tsaftatacce wanda ya kama Nijar sauyi daban-daban a cikin ƙasa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara taya muku shugabanninmu CNSP. Muna jinjina muku.
Amin. Wannan saƙo ne daga ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu.
Garwashi zafi gare shi, ka kuna ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi. Kudu baya kona ni, na ji jiki na yi rauni, na yi kamar mai shauni, ina son rarrashi. Wayo Allah gani, kai ne kaɗai kake gane ni. Sauki kai ne za ka bani in sha iskar numfashi. Oh garwashi, a garwashi,